To don haka kullum ko kin ma addinin Allah aiki, ki ɗauka baki komai ba, shine zai dinga baki ƙarfi kina ƙara yi. Amma lokacin da kika ga girman kai ya fara miki, eh, mu mun taimaki addini, eh, mu mun shiga lungu sako sako, mun shiga nan mun yi, yanzu ya kamata mu huta, jonta dukkan min siuta. Duk wannan irin da'awan da muke shiga lungu, ai ga shaidu suna nan, ba wai mutuwa aka yi da nisa ba. Ba wai muna faɗa ne don muna wasa kanmu ba ne, a'a, ina so in nuna muku ne kada ku yi sanyi da aikin addini, ku riƙe ku yi aikin addini.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Me yasa ba za ku taimaki addinin Allah, ku ɗaukaka addinin Allah ɗaukakawa ba?
هو اجتباكم.
Ai Ubangiji ne ya zaɓe ku.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Addinin nan bai sanya kunci a gare ku ba.
ملة أبيكم إبراهيم.
Kuma addinin babanku. Tsaya yi wani bayani.
نعم.
Ku kar ku ɗauki rayuwa da wahala, ku ɗauki rayuwa da sauƙi. Yanzu ke in za miki aure, wallahi ba a saya min kujera ba, ni kam wallahi an ci mutunci na, ni kam ban kyauta ba. Wata ma sai ta danno, idan ba za ma yarinyan kaya ba, ta ce a a a ya haka ba za ta saya mata kaya ba. Menene kaya zai yi? Yanzu ba ya wuce ba? Ba daidai ba ne. Ku daina ɗaukar duniya, ku ɗauki duniya da sauƙi. Ni ina kallon mamaki mutum ma wayan bai zama bai ta damuwa, wallahi tallahi ni do or die sai an mata. A'a, kawai idan dai akwai zaman lafiya, komai Allah zai kawo shi. No condition is permanent. Ba wani abin da zaka je ka tabbata a cikin wahala, cikin talauci. Allah kowa ya tsaga mishi rabon shi. Duk wayonka baka saka wuce rabon da ba Allah ya tsara maka ba. Da haka ku daina buri, ku yi burin lahira, ku nemi lahira. Idan duniyan ya zo kuna so, idan bai zo ba daman dai kuna neman lahira. Amma wata babban asara, ba duniyan ba lahira. To ba kya sallah kam, ina kike da lahira? Ba dalilin da zai sa ki shiga aljanna in dai ba sallah. Ko za ki shiga aljanna sai an gasa ki. To me amfanin baɗi ba rai? Allah ya muku albarka.
Amin.
Na ba ku wannan labari ne don ku ɗauki gizina, a daina ɗagawa, kuma a maida hankali da sallah. In kin tashi daga bacci, kar ki buɗe waya, fara yin sallah, ki yi istighfarin ki, sannan ki buɗe waya. Kin gane ko? Haka za ku yi, wannan shine kun yi nasarar rayuwa. Amma da zarar kin fara buɗe waya, shaidan zai ce ai ga ɗan wani faifai labari, ga ɗan wani abu an yi posting, ga ɗan wannan ki ɗan ƙara dubawa, ga ɗan wannan. Kowane minti da yake wucewa asara kike yi a rayuwa. 'Yan mata nawa ne 'yan gayu wanda suka mutu? 'Yan mata nawa ne wanda suka mutu wanda ba su yi aure ba? Akwati, wata akwatinta ya kai dozin dozin biyu, ta mutu kuma ta bari. Kuma a cikin abin da ta bari, idan ba ta shuka alkhairi ba, babu shi. To ku wannan duk ba zai zama muku aya ba da gizina? Wannan fa shine abin da hajan da muke tallata ma duniya. Kawai mu gudu tare mu tsira tare. Ba wai bana laifi ba, ba wai ba kwa laifi ba. Amma idan mun yi laifi, wani aiki kike yi mai yawa wanda zai nuna in kina laifin kina covering da waɗansu abubuwa? Ke na ɗaya ba daɗaɗa ma miji rai ba, na biyu ba sallah kike akan lokaci ba, na uku ke ba istighfari kike yi ba, na huɗu ba ke kyautata ma miji kike yi ba, na biyar ke ba sadaka kike yi ba, na takwas ke ba kuɗi kike da shi ba, na tara baki da haddan izu 10, na 11 ke baki da dubu, baki da miliyan 10, na 15 baki da gidaje guda 15. Duk wannan baki asara ba?